Daga Naira 110,000 na makon jiya, buhun tsabar shinkafa ta gida ya koma Naira 120,000 a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna, ƙarin 10,000 a mako ɗaya. Haka ma a kasuwar Zamani da ke jihar Adamawa, ƙarin ne aka taras na Naira 5,000, inda farashin ya tashi daga Naira 105,000 zuwa 110,000 a satin nan. Da muka leƙa jihar Kano, farashin shinkafa gangariya da aka fi sani da Jamila Naira 120,000 aka sayar, bayan Naira 115,000 na makon da ya shuɗe. Haka ma a jihar Katsina, a kasuwar Mai Aduwa farashin ya fara ne daga Naira 108,000 ya ƙarƙare kan Naira 110,000, sai dai Naira 105,000 ne kuɗinsa a makon da ya gabata. Farashin bai motsa ba a kasuwannin jihohin Kaduna da Legas, musamman a kasuwar Giwa jihar Kaduna da aka sayar da buhun Naira 110,000 da Naira 120,000. Ita kuwa Mile 12 Legas aka sayar kan Naira 110,000. Idan muka juya ga 'yan gayu masoya cin shinkafar Bature da aka fi sani da foreign rice, an fi samun tsadan farashi a kasuwar Zamani jihar Adamawa, wadda ake sayar da ita Naira 75,000 zuwa 80,000. Amma a makon da ya wuce Naira 70,000 zuwa 75,000 aka saida. Farashin buhun shinkafar Naira 75,000 ne har yanzu a kasuwar Giwa jihar Kaduna. Shinkafar Baturen ta ƙara Naira 5,000 kan Naira 60,000 a kasuwar Mile 12 da ke Legas, yayin da a jihar Kano ake sayar da buhun Naira 60,000 kamar yadda ya kasance a makon da ya shuɗe. A fannin wake, farashin yana nan kan Naira 100,000 cif a kasuwar Saminaka a jihar Kaduna. Haka ma a jihar Adamawa ana ci gaba da saidawa a kan Naira 100,000 da Naira 105,000 na makon da ya wuce. Naira 95,000 da Naira 105,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Giwa jihar Kaduna, bayan Naira 100,000 da Naira 105,000 da aka sayar a makon da ya wuce. Sabon wake da aka saida Naira 77,000 ya sauko zuwa Naira 70,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano, yayin da ake sayar da buhun tsohon Naira 80,000 zuwa 90,000 bayan Naira 85,000 da aka saida a wancan sati. Daga nan sai kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina wadda ke saida buhun ƙananan wake tsakanin Naira 60,000 da kuma Naira 65,000. Manyan kuwa ake sayarwa Naira 110,000. An samu ƙarin 5,000 kan Naira 110,000 da aka saida buhun wake a kasuwar Mile 12 Lagos, ma'ana ya koma Naira 115,000. Buhun masara kuwa ta fi tsada a kasuwar Mile 12 jihar Legas a kudancin Najeriya, inda ake sayar da buhun Naira 44,000 daga Naira 42,000. Sai kuma jihar Adamawa da kasuwar Zamani ke saidawa Naira 40,000 tsawon watanni. Naira 34,000 da kuma Naira 35,000 ne kuɗinta a kasuwar Giwa jihar Kaduna daga Naira 33,000 da Naira 34,000. Kenan ƙari aka shaida na Naira 1,000. A jihar Katsina ana ci gaba da saida buhun Naira 37,000 a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar. Sai dai buhun ya fi sauƙin farashi a kasuwar Saminaka na jihar da buhun yake kan Naira 28,000. Farashin kenan a makon jiya. Ita kuwa kasuwar Dawanau Naira 32,000 zuwa Naira 35,000 ake sayar da buhun masara, haka aka sayar a baya. To idan muka juya zuwa ga masoya taliyar spaghetti, ta fi tsada a jihar Legas, da kwalin yake kan Naira 16,000, sai dai kuma ya sauko ne daga Naira 18,000 da ya kasance a baya. Farashin bai sauya zani ba daga Naira 13,000 da Naira 13,500 a jihohin Adamawa da Kano. Haka abin yake a kasuwar Mai Aduwa, wadda har yanzu ake sayar da katan ɗin Naira 14,500 zuwa 15,000. Kasuwar Saminaka ana sayarwa Naira 12,500. Sai kuma kasuwar Giwa jihar Kaduna ake saidawa Naira 12,000. Farashin kenan tsawon makonni. Bayanan na zuwa ne kwanaki kalilan bayan rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ya nuna cewar an samu sauƙin hauhawar farashi daga kaso 15.91 a watan Yuli zuwa kaso 15.43 a watan Agusta. DCL Hausa, Aisha Usman Gebi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.